Bismillahirrahmanirrahim. Sirrin ɗaukaka. Babi na 14. Ta same shi zaune shi ɗaya a falo. Araf, lafiya kake kuwa? Miƙewa yayi, ba komai. Tafiyar ta yi, kasancewar ta ba mace ce mai takura mutum ba. Sai dai tana da zafi da son a girmama ta. Ko da ya shigo ɗakin na gama shirin kwanciya. Zama yayi tare da jan ƙafata. Yallaɓai, kana lafiya? Sake fuskar shi yayi domin yana son sunan da take kiran shi da shi. Ya jikin? Ashe ka san ban da lafiya. Cikin raina na yi magana. Alhamdulillah. Cikin ƙasa da murya ya ce. Zan shiru yayi, ganin haka yasa na bi shi da wani irin kallo. Murmushin takaici na yi. Halaliyar ka ce, zaka iya yi tunda kana buƙatar hakan. Da fatan ban takura ki ba. Girgiza mishi kai kawai na yi tare da kwanciya. Zuciyata na min ɗaci. Wai dama haka aure yake jama'a? Tambayar kaina nake, ashe mata na fuskantar matsaloli da yawa haka. Wani irin miji Allah ya bani ni? Ya Ilahu ya Arhamanu, na gode maka. Wani irin hawaye ne suka zubo mata lokacin da yake lalubar dukiyar fulaninta bayan ya cire komai na jikinsa. Zame kayan jikina na yi yadda ba zai sha wahala ba. Ajiyan zuciya ya sauke tare da lumshe ido ɗaya, ya saki baki ɗayar kuma yana matsawa. Rintse ido ta yi sosai tana tuna maganar Ummi. A duk lokacin da ya zo miki da buƙatarsa, ki yi ƙoƙari ganin kin biya mishi. Ko da ba da tsarki, akwai dabaru irin namu na mata wanda ba sai an je can ba. Za ki gamsar da mijinki. Riƙe shi na yi sosai tare da saka mishi marayan kuka. Bai kula ta ba. Haka ya shiga jikinta. Ajiyar zuciya ta sauke tana nishi a hankali wanda ya sa shi raruman bakinta. Jin kaɗan ta ji ya matse ta yana sauke numfashi. Komawa gefe ya bige da barci. Baƙin ciki ya sa ni miƙewa. Na shiga ban ɗaki. Na sakarwa kaina ruwan sanyi. Ina kuka. Ya Allah kana gani. A lokacin da nake jin buƙatuwa lokacin yake sauka. Wannan wace irin rayuwa ce? Anya kuwa zan iya wannan haƙurin? Dama haka mazan suke, ba su da juriya gurin tafiyar da matansu? Ba sa ba su nutsuwa a shimfiɗarsu? Ko nawa mijin ne ke nan haka bai san yadda zai taɓa mace ta ji daɗi ba. Tunawa na yi da wani labarin da Halimatu ta bata lokacin ana tsaka da shirin biki. Sahiba, kin san me? Girgiza mata kai na yi. Kallo na ta yi ta fashe da dariya. Lafiyar ki Halima? Ta faɗa ina haɗe fuska. Na faɗa ina haɗe fuska. Wallahi ina tunanin yadda zaki je ki sha daɗi. Cikin wannan labarin na ji yadda ake tafiyar da mace kafin a tafi garin. Wallahi akwai shauƙi sosai. Zai tsotsi breast ɗinta ya lasa yayi yanda yake so, zai zagaye cibiyarta. Inna lillahi Halima, zaki lalace. Dan Allah ki rufa min asiri. Na kai ki da ruwan jikinki, kar ki ƙara. A karance a karance haba. Bai kamata kina karanta guraren nan ba. Wallahi baki ji yadda kike bani kunya ba. Dalla can, wata rana zaki zo kina min bayanin yadda uncle yake miki. Wani irin kuka na sa, ban ji komai ba. Damuwar shi kawai ya gamsu ya kwanta barci. Babu ruwan shi da kin gamsu ko baki gamsu ba. Haka na yi wanka da alwala na zo na tada sallah. Ƙarfe 2 na koma gadon. Rage hasken ɗakin na yi ina kallon shi. Yana da kyau, gashi farin balarabe. Bakinsa ƙarami. Kai bakina na yi saman nashi a hankalin na tsotsa. Yayi wadda ya sa na bar shi gefe na kwanta. Ina hailala a raina. Barci ya ɗauke ni. Jin ana shafa kaina ne ya sa ni buɗe ido. Murmushi ya sakar mata. Kwantar da kanta ta yi ƙirjin shi. Yallaɓai. Shafa kaina ya yi tare da miƙewa. Ya nufi banɗaki. Ina kwance ya fito. Miƙewa na yi nima na je na yi alwala. Ina idar da sallah Zainab ta shigo. Ko sallama ba ta yi ba. Malama, ki fito ki girka wa yara abin kari. Tana ƙoƙarin juyawa na ce ina kwana. Bata amsa ba ta yi tafiyarta. Gyaran ɗaki na yi tare da wanke banɗaki. Sannan na kunna turare. Kicin ɗin na nufa, nan na ga babu gas. Shiru na tsaya ina ƙarewa kicin ɗin kallo. An wargatsa min kaya sosai. Cikin gida na nufa, tana tsaye ta riƙe ƙugu. Sai yanzu kika iya, sai yanzu ikon ki ya cika? Ban yi magana ba nima na tsaya mata shiru. Tsaki ta ja tare da jan hannuna. Tsakar gidan ta kai ni, nan na ci karo da gawayi da ƙaton tukunya. Ja da baya na yi tare da dafe ƙirji. An ce miki baiwa aka kawo miki ko 'yar aiki ne? Ni da zan girka miki? Baki da hannu ne? Ko ke ba mace bace? ‘Ya'yanki ne ba nawa ba. Ɗawainiyar su na kanki ba ni ba. Marin da ta sake min ne sa ni yin shiru. Baiwa ta fi ki matsayi da daraja gurina. Tunda ki iya kwana da miji, dole ki fito ki girka ma yarana abinci. Jaka aiki kika zo kuma wallahi baki da hutu. Haka ta sa ni gaba da masifa. Dole sai da na haɗa ina zub da ƙwalla. Wannan wace irin rayuwa nake fuskanta daga tarewa yau kwana 2 tal.
Ina kuka ina komai sai da na girka. Ina kammala ta kwashe ta sani wanke abubuwan da na yi amfani da shi. Duk ƙaurin girki nake, jiki a matuƙar sanyaye. Na nufo falo, nan na gan shi zaune, ta zuba mishi abinci, ga yara a gefe. Nafisa ta fito ta shirya za ta nufi asibiti. Jidda, kar ki sake mata girki, yara nata ne. Ruwanta ne ta girka musu, in bata yi ba ma ya rage nata. Amma kar ki yadda ki sake bari ta taɓa ki. Miƙewa yayi. Kin ga Nafisa, bana son tashin hankali. Dan ta yi girki menene? Dakata, ba da kai nake ba. Girki ni na ce wallahi ba za ta kuma ba. Wallahi kowa ta yi girkinta. Ɗaki na na shige na bar su gurin, sai da ta wanke shi tas sannan ta yi tafiyarta. Fure ce ta fito za ta ɗiba abinci. Zina ta ce mayar da shi. Ba ke kika girka ba. Miƙewa ta yi tare da yin jakin ɗinta. Ki kin isa ina magana kina yi? Kallon banza Fure ta mata. Tsawa ya yi wa yaran suka bar gurin. Ni kike raina ko? Me yasa da Nafisa ke magana bai tanka ta ba matsoraciya? Naushin bakin ta Zina ta yi. Kutumar uba, ni kika fitar wa jini? Nan suka hau kokawa sosai suke zagin junansu. Kukan abincin Fure ta kifar da shi. Kulan abincin Fure ta kifar da shi. Abinci mijina ne, ba ubanki ba ne ya siya da zaki hana ni ci. Yayi kyau. Abin da ya ce musu kenan ya bar musu falon. Miƙewa Zina ta yi za ta tafi ɗakin ta. Fure ta sa mata ƙafa, nan ta zuba a ƙasa tare da sakin ihu. Dariya Fure ta yi. Yar banza, sai na karya ki wallahi. Tana faɗin haka ta nufi ɗakin ta. Haka Zainab ta miƙe ta shiga nata ɗakin tare da shirin tafiya banki. Zubewa na yi ƙasan kafet tare da fashewa da kuka. Jin ƙaran wayata na sa ni miƙewa. Illo, tun ɗazun nake kira, ko uncle na kan network ne? Cike da zolaya ta ƙarasa magana. Dariya mai haɗi da hawaye na yi. Ba komai. Da fatan kuna lafiya, ya Abdul? Alhamdulillah, ya zaman ku? Sanabil ya ce in gaishe ki. Na gode sahiba fa. Ta karɓi hannunki. Ai murmushi na yi. Ki ce ta girka yayi daɗi. Sallama maka yi, na je na yi wanka. Ina fitowa na ga wayata na haske. Saƙon Ummi na gani. Murmushi na yi ganin aikin da zan yi. Wani kamfani ne za su yi taro, suna buƙatar abinci. Place 40. Kiranta na ce zan kai kamar nawa. Faɗa mata na yi. Ayi ragi Jidda. Ummi, abubuwan buƙata ne, ba wai dogon riba nake yi ba. Dariya ta yi, to shikenan. Amma za ki tafi Zaria. Ba ki duba kwamfuta ɗinki ba, an miki aiki. Alhamdulillah Ummi, na gode sosai. Allah ya ja kwana Ummi na. Sallama muka yi. Fita ne na ga sun ɓata falon. Nutsuwa ne na gyara gurin. Sannan na nufi ɗakinsa. Karo muka yi. Yi haƙuri, ban lura ba. Komawa ya na bishi, yana zama na zauna jikinsa. Yallaɓai. Murmushi ya yi, gefen gemunsa na shafa. Riƙe hannunta ya, menene Hauwa? Hannu na cusa cikin rigan shi yana lalubar nufin ɗina. Numfashi ya ja sosai. Ina cikin yanayi ne. Girgiza kai yayi. Kin ga fita zan yi. Bata fuska ne cikin wani kalan murya ta sa mishi kuka tare da cusa hannunta cikin wandonsa. Cikin wani irin zullo yayi. Aisha, wa zaki kashe ni? Zan jiyar da kai daɗi ne. Wayyo Allah. Matso shi ta ƙara yi tana tuna saƙon umminta. Murmushi ta sake tana hawaye, bata san shi wallahi. Bananan shi take shafa a hankali tare da matse sama. Wayyo daɗi. Ya faɗa yana shusshure ƙafafuwa tare da gurnani. Saman gado suka faɗa. Himar ɗin da ta saka ta cire. Daman ba kayan kirki a jikinta. Duk ta cire komai. A hankali ta zame mishi nashi. Saman shi ta faɗa. A hankali ta zame ta yi ƙasa tare da ɗauko ta zuba saman ɗan bananarsa, shafawa take yi. Me kenan wai? Har shiru ta yi sakamakon baccin da ya ɗauke shi. Banɗakinsa ta shiga ta yi wanka. Rufe mishi jiki ta yi tare da sauka ƙasa. Tea ta haɗa ta sha. Sannan ta shirya tare da ɗaukar jakarta da waya. Ta fita ta tari Napep. Himar mai niƙaf ta saka irin na Larabawa. Dan Allah malam, kasuwa zaka kai ni. Shiga ta yi suka fara tafiya. Jingina bayanta ta yi da ƙarfi tana tunanin yanayin mijinta. Wani hanya za ta bi domin taimaka ma kanta? Domin gaskiya ba za ta ɗauki wannan rayuwar ba. Ta ya shi zai gamsu, ita kuma ko oho? Ta ya zinace-zinace ba za su yi yawa ba? Kaga mata da aurenta suna bibiyar mazan waje. Arab kuwa babu ruwan shi, da zarar buƙatan shi ya biya shi kenan. Ya ɓangare da bacci. Yanzu haka matan shi suke zaune da shi shaf, lallai suna haƙuri. Ba ta mantawa akwai matar da aka kama ta da mace suna maɗigo a gidan aurenta. Mijinta ne ma ya kama su. Da aka tambaya me yasa ta zubar wa kanta irin wannan rayuwar, ta zaɓar wa kanta irin wannan rayuwar bayan ga mijinta. Buɗar bakinta sai cewa ta yi a tambayi mijinta.
Ba shi da lokacinta. Kullum yana yawo ƙasashen duniya. Da ta yi magana sai ya ce zai bar kasuwancinsa ne ya zauna da ita, ba zai fita nema ba. Gurin kwanciya baya gamsar da ita. Tana mishi komai na jin daɗi. Amma da yawo jikinta in ya buga ɗaya biyu, a nan na ukun sai ya sauka, buƙatar shi ya biya. In ta mishi magana ya ce ta fiye kwazazzaba. Wani lokacin ma a gurin romance yake gamsuwa. Dalilin da yasa ta zaɓi mace kenan, domin tana mata abin da shi ba zai mata ba. Na farko bai san ya zo mata da wasanni ba. Bata san sun iso ba sai da mai napep ɗin ya sake magana a karo na uku. Ajiyar zuciya ta sauke tare da bashi kuɗinsa. Cikin kasuwa ta shiga ta fara siyayyan abubuwan buƙata. Manyan gas ta siya. Tana gama siyayya ta nufo gurin biyan kuɗi. Tana kammalawa ta da gida. Mai gadi ne ya shigar mata da kayan. Haɗa komai ta yi sannan ta ɗaura girki. Sallah azahar ta yi sannan ta nufi ɗakinsa. Har yanzu yana barci. Gadon ta hau tare da jan hancinsa. Buɗe ido yayi. Lokacin sallah. Miƙewa yayi zai magana ta ce addu'a tukun. Alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nushur. Har ban ɗaki ta raka shi. Gadon ta gyara tare da share ɗakin. Sauka ƙasa ta yi ta je duba girkin ta. Nafisa ce ta shigo tare da zubewa saman kujera tana sauke ajiyan zuciya. Barka da zuwa. Kai ta gyaɗa mata. Ruwa mai sanyi ta kawo mata ta karɓa ta yi godiya. Ya jikin naki? Murmushi ta yi, na ji sauƙi. Komawa ta yi ta duba girkinta. Tana kammala ta zuba a kula ta nufi sashin Nafisa. Assalamu alaikum. La'anta amarya, in ji Jumana. Baki iya amsa sallamar ba, cewar mamanta. Wa alaiki salam. Ta faɗi tana karɓar kulan abincin. Nafisa ta ce na gode. Fita ta yi, saƙo ta tura mishi a waya tare da nufar kicin. Ta fito da kulolin abincin ta jera a saman dining. Falon ɗakin ta ta shiga. Zina ce ta shigo tare da juya abincin gaba ɗaya ta fita da shi. Jidda na fitowa shi ma yana shigowa kujera. Ta ja mishi ya zauna. Buɗe kular ta nan ta ga wayan. Kallon kular yayi tare da kallon ta. Wani irin iskanci ne wannan? Dama baki yi girki ba kika kira ni? Wannan ai rainin hankali ne. Kayi haƙuri dan Allah. Dalla rufe min baki sha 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 kawai. Hawaye ne ya zubo mata. Bari na sake dafa maka wani. Miƙewa ya fita yana faɗa. Zama ne a ƙasa tare da fashewa da kuka. Nafisa ce ta shigo. Me ya haɗa ku? Kulan na nuna mata cikin kuka na ce yanzu na shiga ɗaki na fito, ina fitowa har an juya abincin. Nafisa ta ce ki yi haƙuri, ba kuka zaki ba. Tashi ki je ki bashi haƙuri. In ya so sai ki girka mishi. Miƙewa na yi na bi bayan shi. Zina na tsaye bakin ƙofar ta. Dariya ta yi tare da faɗin yan wahala. Ba dai mijina kika aura ba? Za ki gani. Share hawaye na na yi. Ba abin da zan gani sai alkhairi. Ke ce kuma wahalalliya. Ɗakin shi na nufa. Tun kafin na ƙarasa na yana sako da makullin mota. Da sauri na ƙarasa, yallaɓai, hannu ya ɗaga mata. Dan Allah ka yi haƙuri. Yanzu zan saka maka wani girkin. Wuce ki bani guri. Dan Allah. Tana riƙe hannun shi. Bure ce ta zo ta watsa mata kallon banza tare da riƙo hannun shi. Dalla malama can yana koranki kina nacewa mara zuciya. Mu je na baka abinci ka ci. Jan shi ta yi suka nufi ɗakin ta. Ban sake ganin shi ba sai bayan kwana 5. Kullum sai na yi girki na zauna zaman jiran shi. Ko leƙo ni baya yi. Abin duniya ya ishe ta. Da aikin yi sai ku bata da aikin yi sai kuka. Cikin haka aka tura ni Zaria. Kayan da zan buƙata na shirya, ina kammala na shiga kashe kayan wutar ɗakin. Zan fito kenan shi ma ya sawo kai. Jakata zan fita ba tare da na kalle shi ba domin wani irin haushinsa nake ji. Ɗakin Nafisa na je. Na ga shigar shi har kun yi sallama. A hankali na ɗauke ƙwallon da ke sako min. Koma ki sallame shi. Jakar ta karɓa ta fita da shi. Dole ya sa na dawo domin ina ganin ƙimar matar sosai. Jiki a saɓale na koma ɗakin. Yana tsaye ya harɗe hannuwan shi a baya. Jin motsi ya sa shi juyowa. Da sauri ya taho gare ta. Wallahi namiji ba shi da kunya. Nan ya gama tozarta ta, ya share batunta. Amma ga shi yanzu ya zo mata da buƙatar shi. Himar ɗinta ya cire. A lissafin na fita girki ba ni ke da shi ba. Yallaɓai, ki yi haƙuri na samu nutsuwa, ki yi haƙuri na samu nutsuwa da ke. Barin jikin shi ta yi, ba zai yiwu ba. Ai ba ni ke da kai ba. Kaga ba na son satar girki. Wace ce ke da har zan zo miki da buƙata ta ki bijire min? Kin isa? Cikin fusata ta fara magana. Dama tana cike da shi. Ni ce matarka, ban ji daɗi ka ɗauki kwana na ka kai wa 'yar uwata ba, shi yasa ba zan amshi buƙatar ka ba. Jan ta yi har gado. Ganin zai gwada mata ƙarfi ne ta bar shi ya gwada lagwada albarkatun ƙirjinta. Tana kuka. Haka ya shige jikinta yana sauke ajiyar rai tare da limshe ido. Wallahi in ni kidayawa cikin raina minti 3 ya sauka kaina a hankali yake bugawa har ya ji ya gamsu. Sauka yana mai da kayan yansa. Kuɗi ya ajiye mata yana gyara Zargen wandonsa cikin kuka ta ce, "Wai kai wani irin mutum ne haka kake? Ko ni ce ake zalunta? Ta yaya zaka gamsar da kai kanka ni ko oho?" Tsaki yayi tare da barin ɗakin. Miƙewa ta yi ta gyara zanin gadon tare da goge inda sperm ɗinsa ya ɓata. Wanka ta yi a gurguje, sannan ta fito ta kulle ƙofar ta. A baya na yi kuskure, Zainab ita ke da yara biyar, Fura'atu kuma uku, Nafisat biyu. I have dai kun fahimta. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.